Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Diyam na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda ta katse masa tunaninsa ta hanyar cewa, "Ina fatan ka fahimci duk abin da nake so ka fahimta." Ya gyaɗa kai ya ce, "Na gane sosai, kuma ba na jin da akwai wata kalma da zan iya furta miki wadda za ta nuna miki haƙuri akan abin da kika fuskanta a cikin rayuwarki. Kuma ba zan iya misalta miki irin farin cikin da na samu ba da na zauna kika bani wannan labarin. Na ji daɗi sosai, na ƙaru sosai. Na yi wa rayuwa kallon da a da ban taɓa yi mata irinsa ba." Ta ce, "Na gode, na gode da ka fahimce ni, Bassam." Ya sake murmushi ya ce, "Ni ne da godiya. A da ba ni da wata idea da zan iya canza rayuwata da kuma family na. Duk da irin kulawar da suke yin ƙoƙarin gina min rayuwata a kai, a lokacin ni da na yi watsi da ƙoƙarin da suke min, na yi ƙoƙarin rusa zumuncin da ke tsakaninmu saboda budurwar da ba ma ta so na a lokacin. Ke kuma kike against mutumin da yake miki soyayya ta gaskiya irin Aliyu, saboda family ɗin da suka yi ƙoƙari wajen rusa rayuwarki. Kuma zan yi iyakacin ƙoƙarina in ga na gyara kuskurena kamar yadda kika yi. Labarinki ya ƙara nuna min ma'anar soyayya ta gaskiya. Idan kana yin soyayya ta gaskiya, za ka iya yin sadaukar da farin cikinka don wanda kake so ya ji daɗi. Ka sa farin cikin wanda kake so a sama da naka. Na koyi wannan daga Aliyunki, kuma ni ma zan yi applying ɗinsa a case ɗina da Kausar. Ina son ta, don haka zan ɗora happiness ɗinta a saman nawa. Farin cikinta kuma shi ne kasancewa tare da wanda take so." Ta yi murmushi tana jin tausayinsa a ranta. Ta san so, ta san zafinsa, don haka ta san decision ɗin nasa. Ta yi ajiyar zuciya tare da gyara zamanta ta ce, "To saura ni, ina so in ji menene view ɗinka a game da sharaɗin da na kafa wa Sadauki." Ya girgiza kai ya ce, "Ni a fahimtata daga ke har Aliyu kuna kan gaskiyarku ne. Don haka sharaɗin da kika kafa masa kina da hujjarki daidai, but shi ma kuma yana da tasa. Hanyar da kike bi wajen ganin ya yi abin da kike so ne ba ta yi daidai ba. Mu maza a yadda Allah ya halicce mu shine ba ma son ake directing ɗinmu. Wannan hikima ce ta Ubangiji, sai ya saka mu a sama da ku. Kuma ya ce ku bi umarninmu. Amma inda hikimar take shine in dai mace ta bi namiji sau da ƙafa, yi na yi bari na bari, to za ta juya shi ba tare da shi ya san tana juya shi ɗin ba. Musamman a ce idan yana son ta. Duk mijin da za ki ji an ce mijinta ce, to shi bai san ma yana yin abin da mutane suke tsegumin ba. Irin son da Aliyu yake miki, idan kika karɓe shi, ba fito da Sagir kaɗai ba, in yana da dama zai iya fito da duk mutanen prison ɗin saboda ke." Ta jinjina maganarsa, mama ta taɓa faɗa mata irin wannan maganar. Ta ce in ta nuna wa Sadauki soyayya zai yi duk abin da ta ce. Amma ita a ganinta ai ta yi ta faɗa masa, tana maimaita masa cewa tana son sa. Kuma ga shi nan har yanzu bai yi abin da take so ɗin ba. Sai ta ce, "Yanzu me kake ganin ya kamata in yi?" Ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Ki aure shi. Aurensa kawai za ki yi. Kuma ki sama mai da farin ciki. Ki ba shi kulawa, ki tabbatar masa da cewa shi kaɗai ne naki, kuma ki daina ambatar sunan Sagir. Da kansa zai duba yarinyar da ke tsakaninku ya sake shi ba tare da kin ce ba." Ta tsaya tana kallon sa na ‘yan wasu sakanni, sai kuma ta yi murmushi. Sannan ta yi dariya, shi ma dariyar ya yi. Sannan ta ce, "Na gode Bassam, na gode sosai." Ya ce, "No, thank you, ni ne da godiya." Wayarsa ta yi ƙara, ya ɗauka yana dubawa ya ga alarm ɗinsa, lokacin magriba ya yi. Suka miƙe a tare sannan suka jera suna tafiya suka bar garden ɗin. Suna taka step kamar yadda suka shigo. Amma sai dai kamar yadda suka shigo kowa rai a ɓace, yanzu da za su fita kowa a cikinsu murmushi yake yi. A bakin ƙofa ya tsaya ya ce, "Wait a minute, na ji kin ce Umar Mustapha Abacha. Umar Abacha da na sani kike nufi ko kuma wani daban?" Ta yi murmushi ta ce, "Shi dai da ka sani. Ka san shi ne?" Ya girgiza kai ya ce, "Sunan shi dai na sani, amma kuma ɗansa ya taɓa zuwa gidanmu.
Shekarun baya lokacin auren ya Amin daddynmu ya gayyaci father ɗin sai bai samu damar zuwa ba, sai ya turo ɗansa. Ko gaisawa ba mu yi ba amma zan so mu gaisa wata rana. Diyam ta ce, shi ma zai so haɗuwa da kai, sai kuma ta yi murmushi ta ƙara da idan ya huce. Ya yi murmushi yana kallon ta ya ce, "Goodbye Halima." Ta yi murmushi ta ce, "See you soon Sadiq." Sai ta juya ta tafi, shi kuma ya tsaya yana kallon bayanta. Sai kuma ya yi murmushi yana girgiza kansa yana tunanin rayuwa. Duk wanda ya shigo rayuwarka da akwai dalilin shigowarsa. Wani zai shigo ne saboda ka karɓi wani lesson a tare da shi. Wani kuma ya karɓi lesson a tare da kai. Duk wanda ka haɗu da shi to ya shigo rayuwarka ne saboda wani dalili. Da akwai kuma wani dalilin da za ku haɗu da mutum, akwai kuma point ɗin da za ka rabu da shi, ba wai lallai don ba kwa son juna ba. Sai dai role ɗinku ba ɗaya ba ne. Ya juya da sauri ya koma cikin hotel ɗin sannan ya hau zuwa ɗakinsa. Yana zuwa ya fara gabatar da sallah sannan ya jawo jakarsa ya fara zuba kayansa a ciki. Wannan ne lokacin da ya kamata ya canza rayuwarsa. Najeriya zai tafi ya gyara rayuwarsa. Amma kafin ya haka ya kamata ya ziyarci antinsa. Ya san haɗuwarsu ba za ta yi masa daɗi ba, amma dole ya gyara duk abin da ya ɓata da kansa. Diyam tana zuwa gida ita ma sallarta ta gabatar sannan ta tsaya a gaban madubi. Tana practicing yadda za ta fuskanci Sadauki gobe. Ta san akwai yaƙi a tsakaninsu, don ta tabbatar da ɗaurarriyar fuska zai sauko daga jirgi. Sai ta fara duban fuskarta tana tunanin irin kwalliyar da za ta yi, wacce za ta fi melting heart ɗinsa. Ta gwada fuskar tausayi, ta gwada fuskar shagwaɓa, ta kuma gwada serious face, amma duk sai ta ga ba su yi mata ba. Ta binciko kaya tana zaɓen waɗanda za ta saka, su ma kuma ta ga duk ba su yi mata ba. Ta tuna ranar nan a Kano da Murjanatu ta yi mata kwalliya, ya yaba sosai, don haka gobe ma za ta saka ta ta yi mata. Sannan kuma za ta saka dogon hijab kamar yadda yake so. Ta ajiye kayan ta fita da sauri zuwa ɗakin Murjanatu. Ta tarar da ita tana waya, sai ta tsaya har ta gama sannan ta ce, "Murjanatu, please zo ki taya ni zaɓen kayan da zan saka." Murjanatu ta ajiye wayar tana kallon ta sai kuma ta yi murmushi ta ce, "Kayan da za ki saka yaushe biki za ki je?" Diyam ta harare ta ta ce, "Kakan biki ba biki ba. Malama, ni fa yayarki ce kuma dole in ringa baki oda." Murjanatu ta haɗe hannayenta ta ce, "To babbar yaya, tuba nake yi, tunda yayana za a yi wa kwalliya dole in tashi." Haka suka yi ta zaɓar kaya, har takalmi da sarƙa sai da aka ware sannan suka yi plan ɗin abincin da za su dafa masa. Tuwo dai ya fi so miyar yauƙi amma ba su san inda za su samo kayan haɗin ba. Don haka Diyam ta yanke shawarar dafa masa farin kuskus, garnishing ɗinsa with vegetables, sannan kuma su yi masa farfesun kifi, sai kuma su yi pepper meat drink. Ta san yana son kunun aya amma ba ta da aya, don haka za ta yi masa banana smoothie. Ta kira shi da niyyar tambayarsa sanda jirginsu zai sauka amma kamar yadda ta yi tunani sai ya ƙi picking. Ta yi masa text babu reply. Ta saka Murjanatu ta kira shi ita ma ya ƙi ɗagawa, duk sai ta ji babu daɗi. Shi wannan zuciyar tasa ce matsalarsa. Yana da saurin hawa amma kuma yana da saurin saukowa. Don haka ta shirya sauko da shi goben in ya zo. Ta lura Murjanatu duk ta ɗaga hankalinta sai ta zaunar da ita ta ce, "Kar ki wani damu kanki da fushinsa. Zai sauko, na gaya miki, ki bari da shi kawai." Murjanatu ta ce, "Baki san halinsa ba, zai iya raba ni da makarantar nan fa wallahi. Akwai abin da ya taɓa yi min a gida Canada akan wani saurayina. An gaya masa bad abubuwa a kansa sai ya ce min kar in ƙara kula shi. Ni kuma na ci gaba da kula shi. Ashe ya sa a saka masa ido a kaina. Sai ga shi an tura masa da bidiyon mu tare a gurin cin abinci. Ba wani abu muke ba, kawai muna hirar mu muna dariya. Akan haka ya karɓe wayata kuma ya yi grounding ɗina a gida. Sai da na tsawon wata 3 ko ƙofar gida bana fita. Fafa da mama kuma suka biye masa, yanzu ma kuma na san duk abin da ya ce biye masa za su yi. Diyam ta ce, "Ba zai ce komai ba, ki bar ni da shi." Suka duba suka tabbatar suna da abubuwan da suke buƙata, abin da ba su da shi kuma sai suka yi order online da niyyar a kawo musu da sassafe. Sai kuma suka shiga website ɗin Air suka duba flight schedules na gobe. A nan suka ga time ɗin da jirgi zai sauka from Nigeria. Sai yamma, wannan ya sa suka yi baccin sosai. Sannan suka tashi a tsanake suka yi komai tare har da Judith ita ma ta taya su. Suka ci abinci sannan suka yi wanka aka zauna kuma yin kwalliya. A shafa wancan a goga wannan a ja wancan suna ta rigima. Har aka gama sannan aka yi dressing aka kuma bi da turare.
Murjanatu ce ta ɗauko hijab da kanta ta bawa Diyam ta ce gwara ki saka tun kafin ya yi ball da mu tun daga airport har gida. Tare suka tafi airport ɗin a mota suka bar Judith a gida tana gyara musu gidan. A hanya duk suka yi shiru, kowa tana lissafe-lissafenta. Sannan Diyam ta ce, Murjanatu, a tunaninki ta yaya Aliyu ya san ina kula Bassam? Murjanatu ta ɗaga kafaɗa ta ce, Yaya Aliyu ne fa, ya iya bincike ta ƙarƙashin ƙasa. Ina tunanin wani ya saka masa ido a kanmu. Mutumin da ba mu san shi ba. Kuma shi ne yake kai masa komai. Diyam ta yi shiru tana tunani. Za ta yi magana da shi akan hakan. Kamar rashin yarda ne. Murjanatu ta katse mata tunaninta ta hanyar cewa, Diyam ta harare ta ta ce, in kina son shi, Jos ki faɗa sai in haɗa ku. Murjanatu ta taɓe baki ta ce bai yi min ba. Saboda shi ba type ɗina ba ne. Daga ganinsa na san ladies man ne. Allah kaɗai ya san yawan 'yan matansa. Diyam dariya ta yi ta ce, wai dama kura tana iya cewa da kare maye? Ke ma Allah ne kaɗai ya san yawan samarinki. Murjanatu ta yi murmushi ta fara ba ta labarin new catch ɗin da ta yi a school last week. Suna tsaye suna jiran jirgi ya iso, Diyam tana ta jujjuya hannunta. Dan bata san da wacce zai zo ba, sannan ga zuciyarta da take neman ta yaudare ta saboda ɗaukantuwa da ta yi gurin son ganinsa. Bayan watanni 3 bata gan shi ba. Sai idonta ya sauka a kansa, ya yi kyau sosai, fuskarsa ta yi fes, gashinsa na Fulani da sajensa sun kwanta luf-luf suna ɗaukar ido. Yanayin takunsa kuma da posture ɗinsa sun nuna yawan ziyarar da yake kaiwa. Bugun zuciyarta da ya yi doubling ne ya tsaya. Gabanta ya tsaya. Gabanta ya tsaya hannunsa a cikin aljihun wandonsa. Ya ce, "Hello madam." Ta buɗe baki za ta yi magana amma sai ta ji duk rehearsal ɗin da ta yi na abin da za ta ce masa ya gudu ya bar ta. Ya yi mata kwarjini da yawa. Sannan kuma ga shi ya zo yana kiranta da madam. Sai ya ɗauke idonsa daga kanta ya mayar da dubansa kan Murjanatu da take kusa da ita. Tana mishi murmushin dole. Suna haɗa ido ta ce, sannu da zuwa yaya. Ya jirgin? Fine ya ce mata in short, sannan ya zagaye sai hanyar fita. Murjanatu ta ja hannun Diyam da sauri suka bi shi a baya. Suka fita suka ga cab ta yi fakin a gabansa. Murjanatu ta yi saurin cewa ga mota mun zo da ita fa. Ya juyo yana kallon Diyam ya ce thank you. Sai ya shige suka ja suka bar sa a wajen. Murjanatu ta juyo tana kallon Diyam ta ce, kin yi shiru, me yasa za ki yi shiru? Diyam ta ce, saboda ya kira ni madam. Kin san kuwa yadda nake jin haushi in ya ce min madam? Murjanatu ta yi dariya ta ce, to menene na jin haushin in ya ce miki madam sai ki ce masa sir, ba shi kenan ba? Sai ki taho mu bi shi. Kuma suka shiga mota suka bi bayan cab ɗin da take ɗauke da shi, but sai suka ga sun yi wata hanyar daban ba hanyar gidansu ba. Diyam za ta yi magana Murjanatu ta ce gidan Fafa za shi, inda muke sauka in mun zo gari. Sai Diyam ta juya kan motar suka yi hanyar gidansu. Murjanatu ta ce ba bisa za mu yi ba? Diyam ta ce mun masa abinci kuma dole ya ci abincin da muka dafa. Suna zuwa gidan Murjanatu ta shiga ta haɗo kan girkin da suka yi masa. Ta jera a babban basket. Sannan ta dawo motar suka kama hanyar wajen gari inda a nan ne gidan yake. Suna fakin Diyam ta tsaya tana kallon gidan, a ranta ta ce wow, da gaske dai Umar Mustapha Abacha ne ya haifi Sadauki. Ba mutane a gidan sai security da ya buɗe musu gate suka shigo. Amma komai na gidan tsaf yake, daga alama ana zuwa ana gyara gidan a kan kari. Ƙofar da suka hango a buɗe suka dosa suka shiga. Wani falo madaidaici, Diyam tana iyakacin ƙoƙarinta na ganin bata yi ƙauyanci ba. A kan dining suka hango shi yana zaune yana kallon ƙofar da suka shigo. Ya tsaida idonsa a kansa har suka ƙaraso. Murjanatu ta ajiye basket ɗin hannunta ta gaishe shi ya amsa tare da tambayar ta karatu. Sai kuma ta ce da Diyam bara ta je ta duba wani abu a cikin gidan. Sai da ta fita sannan Diyam ta ɗauke idonta daga kansa ta sauke kan wata baturiya sanye da apron da hular cooks tana ta jera abinci a kan dining table ɗin gabansa. Diyam ta tako ta ƙaraso gurin tana kallon baturiyar ta ce thank you. Sai matar ta juya tana kallon baturiyar ta ce thank you. Za ki iya kwashe waɗannan abubuwan. Sai matar ta juya tana kallon Sadauki. Shi kuma ya yi mata alamar ta tafi da hannunsa sai ta juya ta bar gurin. Diyam ta bi bayanta da kallo tana jin haushinta ba tare da matar ta yi mata komai ba. Sai kuma ta fara tattare abincin kan tebul ɗin tana ajiyewa a gefe. Sannan ta ɗauko basket ɗin da suka shigo da shi ta ɗaura a kan tebul.
Ɗin ta fito da abincin ciki ta jejjera, sannan ta jawo kujerar kusa da shi. Ta zauna. Tunda ta fara ya yi folding hannayensa yake kallon ta har ta gama. Ta zauna, sannan ta jawo plate gabanta ta ce, "Ban yi maka tuwon da kake so ba saboda ba ni da kayan haɗi. Amma na yi maka wani abun da nake tunanin za ka so." Har lokacin idonsa a kanta ya ce, "How is he?" Ta gane maganar da yake, amma sai ta ci gaba da haɗa abincinta. Ita ma sai ta ce, "Waye shi?" Sai ta ɗauko abincin a spoon ta kawo bakinsa ta ce, "Ha." Sannan kuma tana kallon lips ɗin shi. Sannan tana masa murmushi. Sai ya juya fuskarsa gefe kar ta gani, sai ta sake bin bakinsa da spoon ɗin ta ce, "Ha mu gani." Sai ya langwaɓar da kai, sannan a hankali ya buɗe mata bakin ta saka masa abincin a ciki. Ta zauna tana kallon sa. Shi kuma yana taunawa a hankali, sannan ta ce, "Please, ka gaya min ya yi daɗi. Na ɓata awanni ina shirya maka abincin nan kamar yadda na yi ɓata awanni ina yi maka kwalliya, amma ga shi nan ko yabawa ma baka yi ba." Ta ƙarashe maganar kamar za ta yi kuka. A hankali ya ce, "Waye ya ce miki ban yaba ba?" Ta turo baki ta ce, "Ka kira ni da madam kuma ka ƙi shiga motata." Ya ɗan yi murmushin da ya tsaya iyakacin idonsa ya ce, "To ba madam ɗin ba ce ba ke?" Ta ce, "A'a, ni ba madam ba ce, in ka ƙara gaya min kuma ni ma sa zan ke ce maka." Ya ƙara yin wani murmushin, ta sake ɗauko wata loma ta kuma cewa ha, ya buɗe ta saka masa yana ci, ya kuma cewa, "Waye shi?" Ta gyara fuskarta zuwa serious ta ce, "Kana magana akan Bassam ko?" Ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Ban san sunansa ba, kuma ba na so na sani." Ta ce, "Yana nan lafiya a jiya, ban san ya yake yau ba, kamar yadda ban san me yasa kake wani tunani a kansa ba. Kawai shi abokina ne kuma department ɗinmu ɗaya. Muna lecture tare kuma shi ɗan Najeriya ne." Ya ɓata fuska ya ce, "Shi yasa kuke cin abinci tare?" Ta saka masa wata lomar a baki sannan ta ce, "Ta yaya aka yi ka sani? Wani ka saka yake gadin mu ba? Baka yarda da ni ba?" Ya ce, "Babu wanda na saka ya yi min hakan. Akwai mutumin da muka yi harkar admission da registration ɗinku tare. Kuma ya san hotonki, a lokacin kuma na gaya masa ke matata ce. Kuma sai ya gan ku da shi, shi yasa ya ga ya kamata in sani. Sannan kuma sai ya turo min da hotonku tare." Ta ajiye spoon ɗin hannunta tana kallon yadda fuskarsa take nuna ɓacin rai. Ya ce, "Kina son sa ne?" Ta dafe kanta ta ce, "Na gaya maka, Bassam abokina ne. Na ba shi labarin ka ma, na gaya masa za ka zo ya kuma har cewa ya zai zo ku haɗu. Please, ka bar wannan abun." Yana kallon ta ya ce, "Kyakkyawa ne?" Ta ce, "Haka ne, amma ni ban gani ba. Saboda ni kai kaɗai nake gani a sararin samaniya, amma ni duk bana ganin su. Kai kaɗai nake gani a matsayin mai kyau, sauran duk dusu-dusu nake ganin su. Kai kaɗai ne tauraro mai ƙyalƙyali a sararin samaniya." Ya ƙara yin murmushi. A wannan lokacin murmushi na haƙiƙa. Ya lumshe idonsa ya buɗe ya ce, "Ba zan taɓa mantawa da ke ba duk sanda na ga taurari a sama." Sunkuyar da kanta ƙasa ta yi ta ce, "Me too." Sai ya saka dogayen fingers ɗinsa guda biyu ya ɗago fuskarta. Yana kallon cikin idonta ya ce, "Feed me." Ta haɗiye wani abu a maƙogwaronta amma ta ji ya ƙi tafiya. Sai ta yi sauri ta ɗauke idonta daga cikin nasa. Ta ɗauki spoon tana shaking ta ci gaba da ba shi abinci. Bai kuma magana ba sai ido da ya tsare ta da su har sai da ta tabbatar ya ƙoshi. Sannan ta ba shi drink ya sha. Sai kuma ya ce, "Thank you. Wannan abincin ya yi daɗi sosai. Ko kuma yanda aka bani abincin ne ya saka na ji ya fi kowanne daɗi." Sai kuma ta ɗan ji kunya ta rufe fuskarta da bakin hijab ɗinta. Sai ta ji babu abin da take so irin ta kuma jin wannan kalmar daga bakinsa. Da ya kasance mijinta ma bata san yadda za ta ji daɗi ba fiye da na yanzu, kuma ta samu lada mai yawa. Sai ta zame daga kujerar da take zaune ta durƙusa a gabansa tana kallon yadda yake kallonta da mamaki ta ce, "Aliyu Umar Abacha, har yanzu kana kan bakanka akan na aure na?" Ya zauna na tsawon wasu 'yan sakwanni da tsantsar mamaki a fuskarsa, sai kuma ya sauri ya miƙe tsaye ya kamo hannayenta duk biyun. Ya miƙar da ita tsaye yana kallonta tana murmushi. Ganin duk yadda ya bi ya ruɗe sai ya ce cikin saurin murya, "No, no." Ta buɗe ido da mamaki ta ce, "No." Sai ya saki hannunta da sauri ya dafe kansa ya ce, "Ba wannan no ɗin ba. I mean, no, kar ki durƙusa please. Kar ki ɓata kayanki.
Ya faɗa yana ciro handkerchief da sauri ya kama goge mata hijab ɗinta. Sai da ya ɗago sannan ta ɗaga gira ta ce, "So, yes ne ko no?" Maimakon ya bata amsa, sai ya ɗora goshinsa a kafaɗarta, tana jin yadda ya sauke wata nannauyar ajiyar zuciya, wadda ta sa hawaye gangaro daga idon Diyam. Sannan ya ce can ƙasan maƙoshinsa, "Yes Diyam, of course, zan aure ki. Ba ni da wata hujja da zan ƙi auren ki." Murjanatu ta buɗe ƙofa ta shigo, sai kuma ta tsaya tana kallon su. Sannan ta ce, "Na yi mantuwa, ba nan zan shigo ba." Sai ta kalli ƙofa ta ce, "Na'am." Ta juyo ta ce, "Ana kira na." Sai ta juya da sauri ta fita. Diyam ta yi dariya tana share ƙwallon idon da ta ce, "Wasa kike yi, babu wanda yake kiranta." Ya ɗan yi dariya da Diyam ta ji vibrating ɗinta a ƙirjinta, ya ce, "Kika sani ko aljanun gidan ne suke kiranta?" To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.